Kamar yadda kuke gani dai a yanzu, wannan shine cikakken bidiyon yadda Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, ya dawo daga ƙasar Nijar bayan ziyarar kai da kai da ya kai musu da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar Najeriya ɗin, inda ya je neman taimako daga shugaban sojojin Nijar, wato General Abdulrahman Tchiani kenan. Sannan kuma ya je da batutuka wa kala-kala dai, kamar yadda muka samu wannan rahoto daga shafin Murna Hausa Top TV. Amma kafin mu kai da zayyano muku wannan rahoto, muna ga mai roƙonku, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, ku daure ku danna subscribe, sannan kuma za ku saurari irin abubuwan da Christopher Musa ya zayyana a gwamnatin Tinubu bayan ya dawo daga ƙasar Nijar ɗin daga ziyarar da ya kai wa Christopher Musa ɗin. Haka zalika, a yanzu haka ya saki wani bidiyo inda ya gargaɗi 'yan ta'addan da suke addaban Najeriya, kamar dai yadda a yanzu ga dai cikakken rahoton daga shafin Murna TV kamar yadda muka samo shi, gashi nan dai ku saurara.
Ƙasar Najeriya zuwansa a ƙasar Nijar ya jawo wa Najeriya cece-kuce da kuma ƙalubale da kuma tozarci a idon mutanen Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu a dangane da kalaman da shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, ya yi a dangane da lamarin haɗin kan Nijar ɗin da Najeriya, wanda a yanzu haka ya bayyana cewa Nijar da Najeriya duk abu ɗaya ne. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a kwanan nan juyin mulkin da aka yi a Nijar, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya so ya yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suka fusata a kan zuwan Christopher Musa ƙasar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a dangane da lamarin, wanda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.
You got me smiling, darling. Does every
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Zuwan shugaban sojojin Najeriya a ƙasar Nijar ya jawo wa ƙasar Najeriya cece-kuce da kuma ƙalubale a dangane da yadda mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka fito suna ta maganganu a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba.